أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan wani ɗan ta'addar Boko Haram wanda rundunar sojojin Najeriya suka ci nasarar damƙe shi. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri kai tsaye, zan yi amfani da wannan damar a wajen yi mana nasiha ya mu al'ummar musulmai da cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala cikin al'amuran mu zahiri da batini. Wannan shi kaɗai ne abin da zai kawo mana gyara a cikin musibin da suke addaban mu. Wannan kalmar da nake furtawa a yanzu kalma ce da ba baƙuwa ba a cikin kunnuwan ku, abu ne da malaman addini suke ta maimaitawa a ko'ina a ko da yaushe. Kusan zan iya cewa ba ko Kirista ne kai ka san da wannan kalmar saboda yawan maimaituwarta a bakin malamai. To amma abin takaici, mutane ba sa aiki da waccan magana. Magana tana bi ta nan ta fita ta can. Kamar ka ce dutse ake gayawa. Wato halin da al'ummar Najeriya suke ciki, matsin lamba a cikin rayuwa, matsin lamba a cikin kayayyakin masarufi, matsin lamba a cikin tsaro. Babu wani abu da ɗan adam ɗan Najeriya zai yi a Najeriya face sai kaga akwai firgici a cikin abun, akwai barazana a cikin abun. Ku iya tunawa ‘yan uwa, a da akwai abincin da talaka yake ci, akwai wanda mai kuɗi yake iya ci. Akwai wasu shekaru a baya da ko da abubuwa sun je sun komo, to za ka samu talaka yana da wasu abinci da yake koma zuwa gare su domin ya rayu, ko da a ce ba shi da kuɗin siyan abincin da masu ƙarfi suke iya siya. Misali, a wasu shekaru can da suka gabata, akwai tazara mai nisan gaske tsakanin farashin shinkafa da masara. Kamar yadda tsakanin masara ɗin da irin su dawa da su gero akwai wata tazara mai ɗan nisa. Haka garin kwaki shine mafi ƙarancin daraja a cikin jerin abincin da talakawan Najeriya suke ci. Ko da a ce talaka ya rasa abin da zai ci gaba ɗaya, to garin kwaki ba zai gagare shi ba, saboda shine mafi arhar abinci. To amma an waye gari a yanzu, saboda musibar ta kai musiba, tsananin ya kai tsanani, duk wani abu wanda talaka zai iya ci a matsayin sauƙi shi ma ya tsanani. Duk wani abinci da talaka zai iya raɓuwa zuwa garas domin ya ɗauke masa kewar ko kuma ya magance masa yunwa wacce abinci mai tsada ya fi ƙarfinsa, sai ka samu wannan abincin shi ma an kai shi wani mataki da ya fi ƙarfin talaka. Ku duba masara. Masara ana magana cewa masara yanzu ta doshi 1,000. Ana maganar cewa garin kwaki, wannan garin kwaki da kuka sani, abincin nan dai da kuka sani, garin kwaki wanda ake da rogo, ya ɗara ko ya kai ko ya ɗara ne, a yanda na ji ya kai 1,000 ne ko ya ɗara 1,000, Allahu a'lam. Almuhim dai garin kwaki kaɗai shi kansa ya kai darajar da ta kai kimanin naira 1,000 ko kuma ya ɗora da kaɗan a kai. Wannan shine halin da al'ummar Najeriya take ciki a yanzu, tsananin tsada, kuma tare da barazanar tsaro da muke ta fuskanta a ko'ina. Wata babbar barazana kuma da ta ƙara tunkaro mu shine ƙarancin ruwan sama. Ƙarancin ruwan sama a halin da muke ciki a yanzu, ruwan sama bai samu yadda ya kamata ba. Akwai yiwuwar cewa nan gaba abinci zai ƙara tsada, zai ƙara tsanani, zai ƙara wahala sama da yanzu, matuƙar ba a samu ruwa a kan lokaci yadda ya kamata ba. Duk waɗannan abubuwan fa uwa, zunubanmu ne suke bin mu. Allah na cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Banna ta bayyana akan tudu da cikin ruwa saboda abin da mutane suka aikata, domin Ubangiji ya ɗanɗana musu sakamakon wani ɓangare na abin da suka aikata ko sa koma ga Allah. Allamatu Ibn al-Qayyim yana cewa wannan ayar dalili ce akan cewa zunubi yana tasiri akan tudu da cikin ruwa, yana tasiri akan ababen hawa, a ta yawan hatsarce-hatsarce, yaƙe-yaƙe akan tudu, a dinga zub da jina ne, da kuma yawan hatsari a cikin jiragen ruwa, ambaliyar ruwa, duk yana cikin filbarri wal bahri din. A jarraba mutane da girgizar ƙasa akan tudu, ambaliyar ruwa a cikin teku, hatsarin motoci akan tudu, yaƙe-yaƙe akan tudu, ainihin wato hatsarin jirgin ruwa a cikin ruwa, dalmewar dukiya da salwantar ta dukiya mai yawa a cikin ruwa. Duk waɗannan abubuwan sakamakon zunubin mutane ne. Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Sai Allah ya ce li yudhiqahum ba'da alladhi amil, dan Allah ɗanɗana musu wani ɓangare Na abin da suka aikata, domin Allah yana yafe mafi yawa. Allah ya ce wa ya'fu an kathir, Allah yana yafe mafi yawa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah yana kama mutane da duk abin da suka aikata, da ko ba wata dabba ko kiyashi daga cikin abin da ke yawo a ban ƙasa ba a bari ba. To saboda haka ƴan uwa, muna kira da babban murya da mu koma ga Allah subhanahu wataala mu tuba. Tuban mu kadai shine zai jefa mu a ciki, zai yaye mu daga cikin wannan musiba, ya sanya mu a cikin ni'ima. Allah ba zai taɓa saukar da ni'ima da jin daɗi akan mu ba har sai mun koma zuwa gare sa. Idan sahabban manzon Allah sun kuskure wata magana da Annabi ya ce su bi a yaƙin Uhudu, ya ce kar su sako, amma suka ga cewa tunda an ci nasara ba komai dan sun sako, sakowarsu ta zama sanadiyar karayarsu, kafirai suka ci nasara a kansu har ta kai ga an kashe wani adadi mai yawa a cikinsu. To babu shakka mu ba mu isa ba mu ce mun kangarewa maganar Allah da manzansa kuma mu zauna lafiya. To saboda haka muna kira da babban murya ga 'yan uwa da kowa ya gyara halinsa, kada mu zauna jiran cewa sai wane ya gyara ko sai gwamnati ta gyara. A kowa ya sa a ransa zan gyara. Mu'amalar ka yi ƙoƙari ka kyautata alaƙar ka da Allah, ka kyautata alaƙar ka da manzon Allah, ka kyautata alaƙar ka da 'yan uwanka mutane. Ka yi kyakkyawan mu'amala da maƙwabta, da mata, da 'ya'ya, da iyaye, ka zama mai amana, mai gaskiya. Duk abin da za ka yi a rayuwa, kar ka sake haƙƙi na wani ɗan adam ya gifta tsakaninka da shi, ka kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya tuhume ka da wani zunubi ranar gobe alƙiyama, illa ma sha Allah. Mu yi ƙoƙari mu gyara, domin babbar musibar da take damun mu a yau shine ƙarancin amana. Waɗancan mutanen Annabi Shu'aibu wanda suke tauye mudu, kai ka ce su ne suka dawo a wannan lokacin. Halayensu kaf ba abin da ba mu bari ba, ba abin da muka bari, komai mun kwafe. Kai ka ce waɗancan mutanen su ne suka dawo. Domin da a ce mun yi imani da raja'a wacce mutanen Hindu suke a kai, mabiya addinin Hindu, da wasu kangararru daga wani ɓangare na Kiristoci, da wasu kangararru daga wani ɓangare na Musulmai, wato 'yan Shi'a kenan a musulman masu cewa mutum in ya mutu zai dawo a wani zamani, da muna cikin su sai mu ce to tayu ma mutanen Annabi Shu'aibu su ne suka ƙara dawowa. To amma aƙidar Musulunci, aƙida lafiyayya, ta hana cewar mutum ya mutu ya dawo. Duk wanda ya riga ya mutu ba zai dawo ba. Almuhim mutanen mu sun kangare, sun yi lalacewar da irin ta mutanen Annabi Shu'aibu ce. Kawo kuwa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba. A cikin hadisin Ibn Umar wanda Ibn Majah ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa ba za su taba hana zakka ba face an jar wa ma mana'u zakata amwalihim illa mun'ul qatar. Ka gani, ba za su taba hana zakka ba face an hana su ruwa. Yace wa ma naqasu mikyalahum illa ukhidhu bi shiddatil mu'na. Ba za su taba tauye mudu ba, su riƙa ha'inci da cin amana a tsakankanin su, face an jarrabe su da tsadar kayayyakin masarufi, tsanani. To kaga halin da muke ciki a yanzu, za mu ga cewa zunuban namu su suka jefa mu a wannan halin, kamar ka ce wancan hadisin akan mu ainihin yake aiki. A yan uwa, wannan ita ce nasihar da nake so in mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa, domin duk irin waɗannan labaran marasa daɗi da muke ji ba za su taɓa zuwa ƙarshe ba wallahi idan ba mu gyara ba, sai ma abin da ya gaba. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Jaridar PR Nigeria ta ruwaito cewa dakarun sojin Najeriya sun cafke wani matashi mai suna Wida Kacalla, wanda ake zargin yaron Modu Solum ne. Haka jaridar PR ta ruwaito wannan rahoto cewa an kama wannan yaro a cikin wata mota. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar cewa sojojin Najeriya sun hango wannan yaro ne a wata kasuwa, kasuwar Banishek da ke Maiduguri, yayin da shi wannan yaro ya tabbatar da cewa sun gan shi, kai tsaye sai cire layin wayarsa a layukan wayarsa ya taune. Bayan ya taune sai ya haɗiye. Me hikimar da ta sa ya hakan? Ya yi haka ne don kada a samu wasu bayanan sirri tattare da shi ta hanyar layukan wayarsa, don a hakan ya bayi ga kama wasu mutane da ta yiwu ko da za a kashe shi bai zama dole ya faɗi su waye su ba, waɗanda su ke taimaka masa wajen ko su yake wa aiki wajen aiwatar da waɗannan miyagun laifuka, su yake wa wannan safara. To yayin da haka ta faru, sojoji suka yi masa ƙofar rago, dandanan suka kama shi. An same shi a cikin wannan mota yana tare da wani wanda shi ma ɗan uwansa ne ɗan ta'adda, suna ɗauke da buhun fulawa da abin nan ainihin wato biskit, katan ɗin biskit da ainihin na madara da lemo da dai kayayyaki haka na amfani. Nake cewa ashe rayuwa tana da daɗi, kowa yana so ya ci ya sha ya rayu a wannan duniyar, amma tare da haka waɗannan azzalumai suke kashe mutane, su jefa rayuwarsu a ha'ula'i, su mayar da su 'yan gudun hijira, su tarwatsa rayuwarsu, su rayu ba ci ba sha. Ashe kowa in ya ji yunwa yakan ji ba daɗi. Na ga wani ɗan ta'adda a wani bidiyo je da aka sare masa ƙafa, aka cusa mai ƙafar a bakinsa, ya kama ihu yana cewa wayyo Allah.
Kaga kenan ashe kowa ya san cewa zalunci ba daɗi, kowa in an taɓa shi zai ji da zafi, amma tare da haka suke zaluntar al'umma. To Allah Ubangiji ya ci gaba da tona muku asiri. Akwai mamaki sosai, ɗan ta'addan da zai ce a kai masa abinci har da su lemo don ya ci ya rayu ya ji daɗi, kuma shi ɗin baya tausayin wani ɗan adam, ya bar wani ɗan adam cikin wahala. Wato ba san dubban mutanen da suka jefa a yunwa da kishirwa ba, amma su sun damu su ci a su sha. Allah Ubangiji ka ƙara tona musu asiri. To duk da cewa wannan ɗan ta'adda ya haɗiye layukansa yana ganin ya sha, to amma kuma sojoji duk da haka sun samu bayanan sirri a cikin wayarsa, wato ta hanyar amfani da database da ke kan wayarsa. To alhamdulillah, asiri ya tono. Ƙarshe dai wannan yaron Modu Solum ne, wanda shine jagoran ISWAP, wanda muka kawo muku rahoto a jiya ko a shekaran jiya. Sojojin Najeriya sun ci nasarar hallaka sa ta hanyar yi masa kisan gilla, harbi suka harbe shi a ciki da kuma cinya. To fa ƴan uwa, idan kuka duba hoton wannan ɗan ta'adda da kama da kyau, wanda shine wanda yake masa safarar abinci, za ku ga cewa yaro ne ƙanƙane mai raunin shekaru. Kaga kuwa wannan shine abin da manzon Allah dama ya faɗa a hadisi, alamomin khawarijawa. Manzon Allah ce sigharul asnan sufaha'ul ahlam. Masu raunin shekaru kuma wawaye ne, wato ba su da hankali, yara ne ƙanana, duk haka za ka same su, babu wani dattijo mai hankali a cikinsu. Za ka samu mafi yawansu wawaye ne yara. In ka samu wani babba to sai ka samu tsoho ne da halin yara, shi ma mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ne. To saboda haka ga su nan khawarijawa ne wanda manzon Allah ba mu labari, ga su nan suna ta bayyana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya taimaki jami'an tsaron mu akan 'yan ta'addar da ke addaban mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.